Masu sauraron mu a daidai wannan lokaci, barkanmu da kasancewa a cikin littafin Kurkukun Lokaci, karatu na 127, wanda ni marubucin littafin nake kawo muku. Kada dai a manta, a karatu na baya mun tsaya inda Abdin ya samar da takobansa guda biyu, ya kuma yi amfani da fasaharsa mai suna takobin Nuhu tafiyar Abdin. Idan ka haɗa shekaru 180 sau 6, za ka samu cewa tabbas wannan fasaha ta zuƙi izza mai yawan gaske daga cikin izzarsa. Amma dai kuma sa'ad da ya ci, fasahar ba ta haura matakin izzar da yake da ita ba a yanzu, saboda haka ba zai rasa izza ba. Sai dai har yanzu dai izzarsa tana nan a matakin da take, kuma tabbas zai ɗauki lokaci kafin ƙarfin izza ya dawo. Ba don fasahar Nuhu da yake da ita ba, da ba zai ma taɓa gangancin yin amfani da wannan fasaha ba. Wani zai iya cewa Abdin ya yi ganganci, to amma Abdin ya fi kowa sanin cewa yana buƙatar ya nuna ƙarfin gwiwa da kuma rashin tsoro. Rauni ɗaya kacal zai nuna wannan mace da take gabansa a matsayinta na tsohuwar ma'abociya izza ta gano cewa fa ba shi da izza. Ko ya ya nuna rauni komin ƙanƙantarsa kuwa, a lokacin za ta yi amfani da wannan rauni ta fito masa da ƙarfinta ta kuma yi amfani da shi ta halaka shi. To amma wannan abu da ya yi, duk da yake cewa akwai ɗan ganganci a ciki, zai nuna wa wannan mata cewa har yanzu a shirye yake da a ci gaba da wannan faɗan. Ko kaɗan ba za ta taɓa tunanin izzarsa tana ƙonewa ba. Kuma za ka iya cewa ya cimma burinsa. Ko da a ce matar ba ta fuskanci abin da yake nufi ba, kuma ko da a ce ma ta fuskanta, tabbas ba ta da lokacin tsayawa ta tantance menene gaskiya menene ba gaskiya ba. Dole ta ƙarasar da hannunta kan agogonta ta kuma murza lokaci zuwa baya. A take lokaci ya ci gaba da tafiya da kaɗan da kaɗan yana janye ƙafafunsa baya, zuwa daidai lokacin da Abdin ya fara juya takubban. Ya ƙara komawa baya zuwa lokacin da duk su biyun suke tsaye suke tunani. Minorita ta kira ɗalasimi a zuci, ɗalasimin da yake ba ta damar ƙarin ƙarfi, ƙarin sauri da ƙarin taurin jiki, da kuma amfani da wancan dunƙule na haske wanda yake ɗauke da tsananin ƙarfi, ƙarfi irin na nakiyar da ba a taɓa gani ba a duniya. A take ta samar da wannan ƙawanya a saman hannunta. A daidai wannan lokaci shi kuma Abdin ya ga abin da ta yi na komawa baya a cikin lokaci, kuma tabbas baya niyyar ƙara ba ta dama, saboda haka dai ya haɗe hannunsa gida biyu ya samar da takubban ya kuma ƙara kiran fasahar tafiyar Nuhu, takobin Nuhu tafiyar Abdin. Takobin tasa ta kanannaɗe a kan iska zuwa siffar takobi a yayin da ta yi kan wannan mace. Ita ma kuma a daidai lokacin tuni ta samar da wannan ƙawanya, sai dai kuma ƙawanyar duk da cewa launinsu ɗaya da irin ƙawanyar da ta yi amfani da ita ɗazu ta tarwatsa jikin Abdin. A wannan lokaci ƙawanyar ta ninka girma, ta ninka girman ta ɗazu aƙalla sau 5. Wannan ƙawanya ta taho ta haɗu da wannan takobi ta Abdin. Tsananin ƙara ta tashi sama, ƙasar da take tsakaninsu ta fara daddarewa tana tarwatsewa. Dukkanin su biyun aka ɗauke su a kan iska aka yi jifa da su baya. Ragowar mutanensu kuwa, kwamandin nan biyar da suke bayan Minorita wanda har yanzu a ƙame suke a kan lokaci, da kuma mutanen Abdin wato Juwaira Ayak da Taren, su ma jifa aka yi da su can baya. Wannan mutane guda biyu, Minorita da Abdin, su su kaɗai ne ba su faɗi ba, suka kuma dira a kan ƙafafunsu. Daga nesa suka ci gaba da kallon juna, har yanzu hare-haren nasu guda biyu ƙaraji suke yi suna haɗuwa da juna suna bayar da tartsatsin wuta. Idan muka motsa ɗan gaba kaɗan inda Munich suka fara ƙazamar fafatawa da Archbishop Tisani, za mu samu cewa a daidai wannan lokaci faɗan da suke yi Ya ɗan samu tsaiko, dukkanin su biyun suka tsaya suka kuma waiwaya baya suna hango inda wancan tartsatsin wuta yake tashi. Akwai alamu na ɗan mamaki a fuskar Archbishop Tisani. Yana mamaki shin wancan saurayin mai suna Abdin dama yana da irin wannan hari da zai tsaya a gaban Minorita. Bai yi mamakin a ce Minorita tana da irin wancan hari ba, domin ba wannan ne lokaci na farko da ya san matar ba. Ita kuwa Monique kawai wani ɗan ƙaramin murmushi ne ya zo gefen bakinta ya tsaya. Tana buƙatar Minorita ta ƙare mata wani aiki kafin ta mutu. Amma kuma ba za ta damu ba ma idan da a ce Minoritan za su kashe juna da Abdin. Kuma dai ya abin ya riga ya juyo, ta riga ta san cewa a wannan karon nasara ta riga ta tabbata a gare ta. A yayin da wannan hare-hare guda biyu suke ci gaba da tashin ƙura, Minorita tana ɗan nesa tana yamutse fuska, shi ma kuma Abdin haka. Wani hari da ta yi amfani da shi ya halaka mutane manya-manyan ma'abota izza. Wani hari ne wanda za ka iya cewa zuwa wannan rana babu wani wanda ta yi amfani da wannan hari a kansa ya kuma ci gaba da tafiya a ban ƙasa. Hari ne wanda kaɗai tana iya amfani da shi ne idan ta mai da lokaci baya. A cikin 'yan daƙiƙun da ta mayar da lokacin baya, a iya cikinsu ne kaɗai take iya amfani da harin. Kuma hari ne wanda yake tattaro fasaha ta nakiya haɗe kuma da fasahar lokaci. Hari ne wanda yake tare mutum ya ƙulle shi a cikin wani ɗan shinge na lokaci. Daɗin daɗawa nakiya ce wadda za ta yi ta tashi a cikin wannan ɗan shingen. A cikin daƙiƙa ɗaya wannan nakiya tana tashin kanta aƙalla sau 1000. A yanzu kuwa da ta ƙara girman harin ya ninka kansa sau kusan 5. Tabbas ƙarfin wannan harin ya haura dukkanin wani yanda wani mutum wanda yake matakin da Binasanti ma zai iya tsayawa a gabansa. Babu wani jiki wanda wannan harin ba zai iya tarwatsawa ba. Amma daidai wannan lokaci wannan takobi ta Abdin ta ƙara ba ta mamaki wajen tare wannan harin. Sai dai kuma za ka iya cewa ko kaɗan mamakin ta bai jima ba, domin kuwa dai ba jimawa gabaki ɗaya takobin Abdin ta ɓace ta narke a cikin wannan hari. A daidai lokacin dunƙulen hasken wanda Minorita ta aiko masa ya ɗan ragu wataƙila da kaso 1 a cikin 5, amma dai tabbas yana nan da ƙarfinsa kuma a take ya ci gaba da tafiya yana tunkara inda Abdin yake. Tuntuni tun lokacin da suka haɗu, Abdin ya riga ya fuskanci cewa fa harin ya fi ƙarfin nasa. Saboda haka bai yi ƙasa a gwiwa ba wajen ƙara kiran fasaharsa takobin Nuhu tafiya Abdin. Ya samar da wani harin irin na farko, sai da kuma tuntuni wancan harin ya riga ya zuƙe izzarsa. A halin yanzu don dole ya yi amfani da fasahar Nuhu ya kuma ƙona izzarsa a yayin da yake samar da wannan hari. Harin guda biyu suka ƙara haɗuwa, kamar dai yadda ya faru da farko aka danne takobin Abdin, haka kuma ci gaba da tunkararsa. Abdin ya taku 5 zuwa baya, ya kuma samar da wata takobin irin ta farko, ya ƙara kai hari. Tuni a hari na farko takobin Nuhu tafiya Abdin ta ƙona masa kusan shekara 800. A wannan karan ma haka, shekara 1600 kenan. A take izzarsa ta dawo shekara 3800. Idan ka lissafa za ka ga ya fara wannan fafatawan ne tuntuni a shekara 21,000. To amma a halin yanzu shekarunsa ba su fi shekara 3800 ba da ɗan kaɗan. Duk da haka ko kaɗan wannan tararrabi bai nuna a kan fuskarsa ba, domin ya san cewa daga lokacin da ya nuna wannan abu a kan fuskarsa, daga lokacin kwanansa ya ƙare. Saboda haka dai kafin ma wannan hari nasa ya kai, ya ƙara ƙona wata shekara 800 ɗin, ya samar da wani harin irin wannan ya kuma aikawa. Ya ƙara samar da wani ya ƙara aikawa. A take hare-harensa guda huɗu suka haɗu, suka ruguza ragowar hasken da ya rage. Ɗan ragowar abin da ya rage kuma ya ƙara tunkarar Minorita. Minorita idanunta a zare yake ta cika da mamaki.
Ba wai mamakin ƙarfin harin Abdin take ba, domin kuwa tabbas harinta ya fi ƙarfi, tunda yake dai sai ya amfani da fasaha sau kusan 5 a jere sannan zai iya gamawa da nata harin guda ɗaya. Babban mamakin da take shi ne, wai shin wannan saurayi yana nufin izzarsa shi ba ta ƙarewa kenan? Minorita tana cike da mamaki, abin da ba ta sani ba shi ne duk lokacin da ta koma baya a cikin lokaci, fasahar Abdin tana nan. Saboda haka dukkanin wani abu da ya ƙona daga fasahar Nuhu ba zai dawo ba. To amma kuma in dai izza ce wadda ya amfani da ita haka kawai, ba wai tare da ya amfani da fasahar Nuhu ba, izzarsa za ta dawo da ƙarfinta 100%. Kamar dai yadda a ɗazu da ta koma baya a cikin lokaci zuwa lokacin da kafin ya aiko mata da fasahar takobinsa, izzar Abdin ta dawo 100%. To a yanzu ma haka abin yake. Sai dai kuma dukkanin izzar da Abdin ɗin zai ƙona idan an koma baya a cikin lokaci ba zai same ta ba. Da a ce Abdin zai iya samun wannan izza, to da tabbas tuntuni zai gama da wannan mata ko da kuwa za a yi wuni ɗaya ana fafatawa. Minorita ta cije baki, tana ganin wannan takobi tana tunkaro ta, tabbas ta san cewa idan ta bari takobin ta zo ta same ta, al'amarin ba zai yi mata kyau ba. Ta zare takobi ta kai sara, sara guda uku a jere, tarin ƙawanya haske mai cike da hayaƙi suka haɗu a kan iska suka kanannaɗe suka haɗu da takobin Abdin. Sai dai kuma a wannan karon za ka iya cewa abin da ya faru ne a ɗazu ya juya. Takobin Abdin tabbas ta fi ƙarfin wannan hare-hare masu ɗauke da nagarinki da Minorita ta yi amfani da su. Duk da yake cewa sara uku ce, amma wancan ragowar sara na Abdin bai yi ƙasa a gwiwa ba wajen tarwatsa hayaƙin ya kuma ci gaba da tafiya zuwa inda zai same ta. Babu yadda za ta yi, ta tafi da hannunta kan agogonta. Ta murza agogon baya, a take a lokacin ta fara ganin saƙo yana bayyana a kan agogon cewa izzarta ta yi ƙasa kuma kaɗai za ta iya ƙara amfani da agogon ne sau biyu. Ba tare da ta gama taɓa agogon ba, ta yi maza ta juya lokaci baya. Hakan ya rage mata saura taɓawa guda ɗaya kenan izzarta ta yi ƙasa ta yadda ba za ta iya ƙara juya lokacin zuwa baya ba. A wannan lokaci ta dunƙule hannu ta kai duka kan iska. Tsananin ƙarfin dukan ya sa iska ta juya, wata guguwa mai kauri ta tashi ta kan wancan hari na Abdin. Tun da yake cewa harin ya riga ya yi rauni shi ma, wannan iska ta tarwatsa shi. Da Abdin da Minorita suka ƙara fuskantar juna, abin mamaki shi ne ƙasar da take tsakaninsu ta riga ta daddare, kai ka ce wata mummunar girgizar ƙasa aka yi, wadda dai tabbas gama garin mutum bai ma isa ya tafiya a kanta ba ba tare da ya faɗa cikin rami ba. Wani abin al'ajabi shi ne wani irin baƙin hayaƙi ne yake tasowa ta cikin wannan ramuka da suka samu a tsakaninsu. Abdin dai yana da masaniyar cewa ba fasaharsa ba ce take samar da wannan al'amari, duk yadda aka yi fasahar Minorita ce. Wancan tsananin ƙarfi da take samu idan ta juya lokacin, akwai yiwuwar yana da tasa matsala. Domin dai wannan baƙin haske da yake fitowa daga cikin wannan ramuka, Abdin yana da tabbacin cewa ba lafiya ba ne. Minorita ta cije haƙora. Idan abubuwa suka ci gaba da tafiya a haka, tabbas alamun nasara suna ƙara yin nisa da ita. Me ya kamata ta yi? Sai dai kuma abokin faɗan nata a wannan lokacin ma bai ba ta dama ta yi dogon tunanin ba. Ya ƙara tashi sama a kan iska. Sai dai kuma a wannan karon ɓacewa ya yi gabaki ɗaya. Daidai inda ya ɓace wasu gine-gine ne daga ɗan nesa da su. A take wannan gine-gine suka fara motsi. Gine-ginen gabaki ɗaya suka tarwatse suka kuma haɗe waje guda suka samar da sifar wani basamude wanda kansa ma ya ɓoye a cikin gajimare saboda tsananin tsayinsa. Minorita kawai buɗe baki ta yi. Wai shin dama wannan saurayi har yanzu Bai gama samar da fasahohinsa ba kenan. Amma ba ma wannan ne ya fi damunta ba. Babban abin da yake damunta shi ne, shin wai shi wannan saurayi izzarsa ba za ta ƙare ba kenan? Abin da bata sani ba shi ne, a yanzun ma da ya haɗe da cikin garin Abdin sai da ya ƙona shekara 500. A halin yanzu izzarsa tuni ta faɗo ƙasa da shekaru 3000. Saboda haka dai da a ce za ta ɗan ƙara haƙuri kaɗan, da tuni ta ga bayan fafatawar. To amma kuma ina, tararrabi da tsoro sun fara kama zuciyarta. Kasancewar dai ko kaɗan Abdin baya nuna mata wani rauni a tattare da shi. Ko ma waye a yanzu zai yi tunanin Abdin yana da ragowar izza mai yawan gaske. Wannan basamude wanda aka haɗa da farin dutse da ƙarafa ya dunƙule hannunsa ya kawo mata duka. Tabbas idan ta sake wannan hannu ya same ta, to fa ko ɗigon namanta ma ba zai yi raguwa ba. Hanya kaɗai guda ɗaya da za ta iya samar da duka wanda zai tarwatsa wannan mutum-mutumi shi ne idan da za ta koma baya a cikin lokaci ta kuma ƙara wa kanta ƙarfi. Komawa bayan da ta yi ɗazu tuni ya riga ya wuce, kuma a halin yanzu ba za ta iya amfani da wancan ƙarfi ba. Amma kuma tana tunawa da kashedin da wannan agogo ya mata cewa izzarta ta yi ƙasa ta yadda ba za ta iya ci gaba da komawa bayan ba idan ta ƙara amfani da fasaha sau ɗaya. Tana cikin tunani wannan hari ya ƙaraso daidai wajen da take. Kafin ma ta gama ɗaga takobinta ta yadda za ta kare kanta, tuni wani abu ya bayyana a daidai ƙasan ƙafarta. Wani abu ko ba wani abu ba ne illa hasken takobi. Ta jiyo wani ɗalasimi yana tashi daga cikin gajimare. Wannan ɗalasimi ko ba wani abu yake cewa ba illa takobin Nuhu tafiya Abdin. Wannan haske ya fito daga cikin ƙasa. Tabbas tana da cikakkiyar masaniyar irin takobin ɗazu ce, wadda dole tana buƙatar ta koma baya a cikin lokaci kafin dai ta samu ƙarfin da za ta tare ta. Babu yadda za ta yi, ko dai ta koma baya ko kuma ta rasa ranta. A bisa dole wannan mata ta miƙa hannu kan agogonta ta kuma danna. A take lokaci ya ci gaba da komawa baya zuwa daidai sanda kafin Abdin ya haɗe da wancan gine-gine. Izzar da Abdin ya ƙona ta riga ta tafi. Saboda haka dai za ka iya cewa tuni izzarsa ta faɗo daidai kan shekara 1200. Abdin yana jin ciwo a cikin ransa, yana jin damuwa, yana jin tararrabi. Ya fara da shekara 21,000 amma yanzu saura shekara 1000 wanda su ne ‘'yan kan kawai. Ire-iren wannan yanayi da yake tsintar kansa su ne abin da suka sa har yanzu ya kasa zama bajimi na izza. Tabbas babu abin da yake so irin a wayi gari izzarsa ta ci gaba da yin gaba, ta kai wani mataki wanda shi ma zai kira kansa da babban ma'aboci izza. To amma a kullum mutane irin su Minorita su ne suke tsayawa a gabansa suna tare masa hanya. Ko da wannan tunani ya zo masa sai ya ƙara jin wani fushi a cikin ransa. Ta yaya zai yi ya ga bayan wannan mata? Bayan ta koma baya a cikin lokaci, Minorita ta yi ƙoƙari ta ƙara samar da irin wancan ƙarfi wanda za ta samar da wancan haske wanda za ta aika wa Abdin. To amma ba jimawa ita ma ta karɓi saƙo daga agogon nata cewa izzarta ba ta kai matakin da za ta yi amfani da wannan fasaha ba. Hasken nakiyar da take amfani da shi ya fi ƙarfin ta yi amfani da shi a yanzu, ba don komai ba saboda rashin izza. Agogon dai ya ci gaba ya kuma bayyana mata cewa nan da minti 10 izzarta za ta yo sama, za kuma ta ba ta damar yin amfani da wannan fasaha. Sai dai kuma a halin da ake ciki, Minorita ba ta da minti 10, daƙiƙa 10 ma ba ta da shi, ba minti 10 ba. Su biyun suka kalli juna. Abdin baya so ya nuna tsoro ko kaɗan, saboda haka dai ya yi tsalle sama yana ƙoƙarin ya maimaita abin da ya faru a baya. Ya ɓace daga inda yake ya bayyana a cikin wannan gidaje. Minorita ta cije haƙora.
Duk da yake cewa ba za ta iya amfani da wancan haske ba, amma kuma ƙarfin jikinta za ta iya ƙara shi kamar dai yadda ta saba. Ta ƙara wa kanta ƙarfin, ta kuma daki iska a jere a jere har sau 10. Irin guguwar ɗazu ta tashi ta kan wannan gida da yake ƙoƙarin haɗewa ya zama basamude. Shin wannan guguwa da ta samar za ta iya tarwatsa wannan gida?